Barci gare ni kin hana ciwon zuciya.
Masauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da dare, barkamu da kuma wannan lokaci a cikin shiri na musamman, yadda kamar yadda gabatarwa ta gabata cewar za mu kawo wannan shiri a daidai wannan lokaci duba da muhimmancin shirin, da fatan kowa da kowa zai matso kusa da akwatin rediyon shi domin ya ƙaro sautin rediyo na Guarantee Radio Hasken Al'umma da ke haɗa shirye-shirye kan mita 94.7 a zangona FM domin kasancewa da mu da jin irin wannan za mu toya a cikin wannan shiri da ikon Allah. Sunana Munulon Albacirawi da zan jagoranci wannan shiri a daidai wannan lokaci, kuma wannan shiri na musamman za mu tattauna ne akan batu da na akan ilimin tsaro, musamman a yanar gizo-gizo. Za mu kasance ne da Nura Alhassan Gabasawa. Malam Nura, ayi sallama da mai sauraro.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sai kuma akwai Abdullahi Awal Nasarawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akwai Oga Said Aliyu T6 da muke jira kuma yake dakon karasu washin Allah da yana kan hanya, za mu kasance da shi a cikin wannan shiri. To Malam Nura, muna muku barka da zuwa.
Na'am, barka.
Na. A yau ga wanda suka saba jin muryar Malam Nura da Awal, zai za su ji mu a wani sabon salo wanda ya saba da wanda ake jin mu.
Gaskiya ne.
To a yau, kafin mu shiga cikin gundarin shirin, Malam Nura, akwai wani sako, duk da dai har saƙon cikin harshen Turanci ne, amma zan so mu kunna wa mai sauraro ya ji ni so daga bisani, a tunda Allah ya sauko din ba dama ne wajen harshen Nasara kwa mana fassara.
To insha Allah.
Bari mu saka mai sauraro.
Bara a saka wanda sako ne daga shi shugaban wannan kamfani, duk da cewa za mu yi wa mutane bayani insha Allah. Sako ne daga wurin shi wanda yake cikin harshen Nasara ne. To idan muka sanya sako din nashi, insha Allah sai mu dora kuma da bayanai duka da fassaran abin da kuma da abin da ya kamata mu ƙara fasawa mutane insha Allah.
To shikenan, sai mu samu yanzu insha Allah. Na.
Good evening to you all.
Na, to bari mu ga.
Good evening to you all. This information is coming from Advanced Cisco Networks and Wireless Communications Center Limited. The federal government, through the Office of the Senate Committee on ICT and Cybercrime, is organizing a sensitization program for all the public servants in Nigeria, including Kano State. The Kano State government, through the Office of the Head of Civil Service, through the Office of the NUT, and through the Office of the SUBEB, has approved that this training holds for all the primary school teachers across the 44 LGAs. The training, which commenced yesterday, witnessed a very low turnout across the 44 LGAs. You may recall that the training was initially cancelled after it was conducted last year due to the same reason of low turnout. The SUBEB, which gives approval for the training to be reconducted, only to witness yesterday that the training is also having a very low turnout. On this note, we are going to organize the program once again. So tomorrow, we expect that teachers in various local governments should go to their various LGAs for the training. So first of all, you need to contact your ES, your education secretary, or your headmaster to know if you will be having session tomorrow. In case your session is not tomorrow, then you look forward to when your training will hold. So in regards to this, the number to contact to know when exactly your training will be is 090 500 73749. Again, 090 500 73749. Or you can call 070 644 11689. So those are the consultants from the company, and they are already in the state, and they will remain here till Saturday. All education secretary and NUT are to take note of this and invite their people in mass to attend this free training organized by the Advanced Cisco Networks and Wireless Communication Center Limited through the Office of the Senate Committee on ICT in collaboration with the federal government and the state government inclusive. Thank you.
To mai sauraro, a kaji wannan bayani da aka yi a cikin harshen Turanci, wanda Malam Nura, kafin kai ta'aliki gaba ɗaya, zan so ma mu ɗauki wata gaba da ya faɗa a ƙarshe, kalmar da ya faɗa na ICT. ICT, Information
and Communication Technology.
Wanda dukkan abin da za mu tattauna ƙarƙashin wannan yake.
Insha Allah.
Za mu so mu ɗan ji shaɗan takaitacce menene ake nufi da wannan abu.
Na'am. To, da yake abubuwan za su zama guda biyu ne. Tafi in maga bayani akan shi wannan ICT, Information and Communication Technology, da kuma magana ta abin da ake aikatawa na cutar da al'umma ta wannan hanyar. Wato harkan cyber crime. Wanda wannan shine dalilin da yasa a farko zaka ji ya ambaci cewa federal government through wani senate committee su ne suka sahale a yi wannan aka assasa yin wannan training din ma duka civil servant, ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya Na ƙasa, musamman malamai.
assasa, ma'aikata gaba ɗaya, musamman malamai.
Ko in ce an fara dan an yi wa malaman local government a wani lokaci, yanzu kuma ana yi wa malaman makaranta na primary, za a yi na secondary school, za a yi na tertiary institutions, sannan kuma ana tafiya tare ana yi wa matasa. Cikin bayananmu mutane za su fahimci hikimar yin haka. Sanannen abu ne a wurinmu irin yadda shi wannan ICT da ake magana, Information and Communication Technology, da harkar networking take ƙara bunƙasa a duniya. Dukkanin kusan harkokinmu suna tafiya kacokan suna komawa ma yanar gizo-gizo. To kuma a yayin da ake ƙara ci gaba, muke komawa ma yanar gizo-gizo kacokan na al'amuran rayuwar mu. Yanzu muka duba, abin da muka fi ta'ammali da shi a rayuwa shine kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
To a wannan kuɗin namu na Najeriya, ana maganar ya canza daga fiat ya koma E.
Wato daga na Takarda na
E naira. Ya koma daga na takarda ya koma na baɗini.
Haka.
To saboda haka wannan kuɗaɗen yanzu sun zama albashin ma'aikata, za a ke biyan su da wannan kuɗin na e naira. Mun ga inda gwamno CBN ya yi wannan bayanin, kuma gidajen jaridu da dama sun buga. Sannan ya yi bayanin cewa business outlet must accept e-naira.
Wato masu kasuwanci duka da
ƙananun business duk da suke harkokin kasuwanci dole su karɓi wannan e-naira ɗin. Saboda ita ce kawai option ɗinsu a Najeriya.
Kaga akwai tsallake.
Saboda haka za a zo wani lokaci da mai sayar da kayan miya da mai sayar da ice da waye a unguwa, mai sayar da kuka da daddawa, duk sai sun karɓi e-naira.
La hawla wala
Saboda haka dole ya zama suna da manyan wayoyi wurin karɓar wannan e-naira ɗin.
Aiki ya samu wasu
To kuma a da can ma da intanet ɗin bata kai tasirin haka ba. Ana samun wasu al'amura wanda suke na cutarwa ne. Da dama za ka ga wasu suna maganan ana taɓa musu albashi, wasu ana kwashe musu gaba ɗaya, wani ana irin waɗannan abubuwan na harkan scamming. Wanda tun a baya gaskiya zuwan intanet da yawa Najeriya ta yi ƙaurin suna a wannan ɓangare ɗin, wanda ake kiransu da Yahoo Boys. Wannan Yahoo Boys ɗin waɗanda suke ta'ammali da mutanen da suke a arewacin Najeriya sun san su. Don mu gaskiya a arewa ba a fiye samun masu irin wannan harkokin ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka ne ya saka irin wannan abin da ake yi, sai ita gwamnati ta samar da wani kwamiti na sanatoci domin ganin yadda za a yi a daƙile wannan cyber crime ɗin, wato wannan cutarwar da ake yi wa jama'a a harka ta intanet, to a yi ƙoƙarin daƙile ta. A wannan ƙoƙarin nata ne yasa ta assasa wannan program ɗin na a zagaya kowace 44 local government na Najeriya domin wayar da kan ma'aikatan gwamnati da kuma matasa. Idan an wayar da kan ma'aikatan gwamnati, hakan zai sa su wayar da kan 'yan uwansu da kuma iyalansu.
Na gane.
Ta yanda ba za su kauce wa wannan cutarwar. Sannan su kuma matasa, a yayin da aka koyar da su harkan entrepreneurship a cikin wannan tsarin na networking, to zai kasance suna da mindset, tunani na yanda za su yi abu ta kyakkyawar hanya su samu kuɗi da wannan intanet ɗin, ba ta mummunar hanya su cutar da al'umma ba.
Wato su sana'o'in da za su amfana.
Na'am, sai su sana'o'in da za su amfana a wannan hanyar. To wannan training ɗin guda biyu su ne ake zagayawa ake yin su a kowace local government, nake so in ce, ta Najeriya.
Na gane.
770 something local government, wanda 774 local government na Najeriya, wanda mu a nan Kano ne saboda gidanmu aka zo muke ta kiran 44.
Muke da Gaskiya ne.
To saboda haka ana yi a jihohi daban-daban. Wanda a cikin bayanin shi idan muka ji zamu ji ya ce a bara dalilin da yasa aka yi canceling program din saboda an samu turn out, ƙarancin fitowar su waɗannan malaman makaranta.
Ƙaranci.
Haka kuma a wannan shekarar yanzu a jiya Aka so a fara wannan program, duk da a wasu wuraren an conducting din shi, amma turn out din da aka samu sai zamana to sai aka ga menene yake kawo matsalar?
Ma dai har ila yau. Shi ma ya ƙarancin,
Rashin publicity ne.
Na'am.
Abun baya isa wurin wanda ya kamata ya isa cikin lokacin da ya kamata.
Na gani.
Akwai sanarwa da take daga sama ta duka waɗannan abubuwan wanda ya kamata a ce ta yi reaching waɗanda ya kamata ta yi reaching. To amma me sai ƙarancin wasu za su ce ba su samu wannan sanarwar ba, sai ana ya gobe za a yi da daddare. Kaga kenan ba su san ta ya za su samu damar sanar da waɗannan malaman makarantun nasu.
Gaskiya ne.
Saboda haka irin wannan sai yake sawa ake samun less turn out. To amma me mu yanzu a nan mun zo ta kafa da za mu gaya wa al'umma yadda wannan tsarin yake, dalilinsa da kuma hikimominsa da kuma amfaninsa, ta yanda abin ya ma riga da ya isa kunnensu. To insha Allahu wannan turn out ɗin da ake da buƙata, mutanenmu za su zo kuma za a yi musu wannan training successfully, kuma za su yi acquiring na certificate wanda yana da matuƙar muhimmanci a wurinsu da yardar Ubangiji.
Au, hadda ma certificate za a bayar kenan.
Hadda certificate da ake bayarwa, wanda exam ce ma ake yi musu, za su yi conducting wannan examination din, question ce guda 10 za su ansa akan wannan bayanin da aka yi musu. Kuma idan sun ansa za su yi generating certificate nasu insha Allah.
To kafin ka dora, bari mu koma ga shi Malam Abdullahi Nasarawa.
Na'am.
Malam Abdullahi, menene za mu fahimta ko musamman na muhimmancin, kamar yadda Malam Nura ya ce, sakamakon duniya ta rikide ta koma zamani, wato digital.
Na'am.
Saboda haka abubuwa na ba daidai ba za su dinga kutse ta hanyar da wasu za su rinka amfani da damar, kamar da dama ana samun ɗaiɗaiku da suke cutar da mutane. To menene hikimar samar da wannan ilimin tsaro ɗin da ake so a wayar da kan malamai da ma'aikata da sauran al'umma?
To, assalamu alaikum. Watan hikiman samar da wannan ilimi din shine abin da ake kamar waɗannan abin da ya shafi kamar kuɗaɗe da muke ajewa, kamar transaction, akwai abin da ake kira da mafi akasari wani lokaci za a ga ita kwamfuta tana da wani abu guda biyu ne. So idan ka tura da saƙo na farko, wannan saƙon zai je shi haka ɗin muna nan da su kamar barayin wannan yanar gizo ɗin suna nan da yawa, kashi uku ne. So kowane kashi yana da nashi salon satar. Da haka idan baka san waɗannan illolin ba, ba za ka ɗauki abin da mahimmanci kamar yadda ya kamata a ce ka san shi sosai.
Na gane.
So wannan kamar adadin su ɗin, kamar akwai wai masu baƙaƙen hula da masu fararen hula, har da wani grey hat haka ma da ake kiran shi, wanda ban san yadda zan fassara shi ba ma a Hausance gaskiya. So waɗannan su ne gaskiya suna da matukar hatsari sosai, wanda kana iya yin transaction ɗin kuɗi, kamin ya zo gurinka shi ya riga da ya gani har ya kwafi wannan, zai iya karkata akalan wannan kuɗin ya shiga account ɗinsa.
Subhanallah.
So kaga ashe wannan ilimin yana da matukar amfani a gurinmu, ya kamata mu san shi sosai matuƙa ba ɗan kaɗan ba.
Haka.
So zan dakata nan sakamakon naga shugaban tafiyar ya riga da ya iso, zai ɗora daga inda na tsaya.
To mai sauraro, kamar da muka shaida maka dama a zauren shirin ko kuma a daidai wani lokaci, muna dakon karasuwar shi mai gayya mai aiki Oga Malam Sa'idu Aliyu T6, kuma Allah ya ba shi ikon karasowa. A sallama da mai sauraro.
Alhamdulillah.
Na'am. To muna tattauna batu kamar da ka sani akan wannan batu na tsaro a yanar gizo-gizo. Shin za mu fara da jin menene ma tsaro a yanar gizo-gizo?
Eh to, a har kullum gaskiya nakan faɗa ma mutane, mostly gaskiya mun sani doka ce ta rayuwa kan cewar duk abin da ya zo da amfani, wasu kuma suna juya shi a samu rashin amfaninsa.
Haka.
So shine abin da Bature yake cewa for every advantage there is disadvantage.
Kwarai kuwa.
So wannan rashin amfanin da wannan amfanin abubuwan da aka yi, ita asali internet an yi ta ne saboda ta sauƙaƙa ma rayuwar bil'adama. Saboda mun yi witness ɗin abubuwa da yawa da suke faruwa a yanar gizo. Da kafin a tura sako da sai ka je post office ka tura, sai an yi sati da dai sauransu. Amma yanzu abin ya zama easy, kana daga gida zaka tura in less than a second, zaka tura wa mutum sako, zai turo maka. Har an samu advance na wannan technology din ta zaka iya chatting da mutum, ma'ana video call da muke cewa video call, zaka iya hira da mutum ga ka gashi.
Yana kowace ƙasa.
So yanzu an samu, ko in ce ana ƙoƙari a ƙara samun wani technology na metaverse technology, ta yanda technology ne da kawai zaka saka wani abu a idanka ko kuma a kanka, za ku yi hira da mutum daga kowace ƙasa, ku zauna da shi ku hira.
Ku yi duk wani abu da ake a real life, wata duniya ce ta daban kuma. So saboda wannan technology da advancement da ake samu, sai ya kasance to akwai mutane, saboda gaskiya ni ta yadda na fassara ita wannan duniyar internet din, duniyar yanar gizon, ma'ana kamar wani waje ne da kamar wata duniya ce a cikin wannan duniyar tamu, ita ma wata duniya ce mai zaman kanta. So don haka in dai aka ce ko duniya ce, to dole za a kasance akwai mutane na kirki, akwai mutane na banza. So wa'annan mutanen da suke yanar gizon suke aikata irin wannan laifukan, shine muke kiransu da maybe wasu sukan kira su da hackers, wasu kan kira su da yan yahoo. So har kullum kuma nakan faɗa wa mutane akwai bambanci tsakanin su wannan hackers ɗin da kuma yan yahoo din. So mutane suna fassara abin ne gida biyu.
To duk da na'am, ban katse ka ba, duk da wannan lokaci ba zai ishe mu ba, duba da abin da ya shafi wannan harka abu ne mai faɗi, kuma kamar da gabatarwa ta gabata daga bakin Malam Nura, abu ne da aka shirya shi tun daga matakin ƙasa.
Haka ne.
Ake so a koyar da malamai, ma'aikata, matasa da sauran al'umma.
Haka yake.
Domin musamman wannan ci gaba da aka samu na zuwan wannan tsari na digital da yanzu ke faɗuwa a duniya. Musamman mu Najeriya an koma ga e-naira, za a koma amfani da ita tilas ga kowa kamar da ake amfani da wannan.
Wannan shi ne.
So a ɗan minti 2 kafin mu koma ga Nura, akwai wani ɗan abu da za ka gaya mana na yadda mutum zai iya samun ilimin tsaron nan don kaucewa irin waɗancan mutane da suke cutar da shi?
Wannan shi ne. Eh, to gaskiya ne, a cikin minti 2 zan iya ƙoƙari in ga na yi abin nan da cewa kamar yadda ka faɗa abu ne mai faɗi. Gaskiya mafi akasari mutanen mu abin da ke damun mu shine rashin muhimmantar da abin da ya shafi ilimi. So gaskiya ya kamata akwai makarantu da dama, ba lalle sai shi advanced ne Cisco networking ba, ba lalle sai advanced cyber defense ba. Akwai kamfanuka da dama, ko in ce makarantu da dama na wannan da ake koyar da tsaro da kuma horo akan abin da wajen da zai ba mutum zai koyi ilimin da zai ba wa kansa kariya a yanar gizo. Ba za mu yi tsammanin gwamnati za ta zo ta kare muna daga gidajen ba. No, ya kamata mu fara kare kanmu. So abin da nake tunani kawai shine the best way da mutum zai yi ƙoƙari ya kare kansa shine neman ilimi. Akwai hanyoyi da dama, kamar wannan program ɗin, ka fito ka ji saurari abin is free. Ba wani ba ne, ba wani kuɗi za a wannan ɗinka ba, is free, totally free daga hannun gwamnati. Iya wannan shine step da gwamnati za ta iya ɗauka wajen ganin ta ba wa mutum kariya. So ruwanka ne ka fito ka ji wannan abin. Sannan kuma za ka iya biyan paid classes da ake yi online. Za ma ka iya zuwa YouTube channel ka kalli yadda ake ba da saka strong password, yadda ake kaza, yadda ake kaza da sauransu. So ina tunanin irin wannan wasu hanyoyi ne, yanzu duniyar ta sauƙaƙa, wasu hanyoyi ne da mutum zai koyi duk irin wannan abubuwan.
To a gurguje, kamar waɗanda suke kan tsarin irin wannan harkokin zamani, shin aka za ka ga waɗanda suke harkokin na WhatsApp, za ka ta ta jefa link, link, link iri daban-daban. Shin ƙauracewa ta'amali da irin wannan link din shi ma hanya ce ta kawo kai tsaro ko kuwa?
Gaskiya ne, kaurace wannan link ɗin ya kamata mu sani ma a yanzu babu wani abu da ya kama da free MTN gig, babu wanda ya kama abu da ya kama da Dangote zai ba da kyauta, babu wani abu da ya kama da Atiku zai ba da wannan, babu wani abu da ya kama da SportyBet ga matasa da suke zuwa su ce a ce wani application ne za ka saka 10,000 a cikin awa ɗaya za a maida maka ita 30,000 ko 50,000. Duk wannan babu wani abu da ya kama da mutum ya ma magana a online ya ce akwai wani abu da ake kira Binomo trade, babu shi. Ko wani forex trade da za a baka Tron 3x ko kuma a baka wani kai wani abu a ninka maka shi a awa ɗaya, duk wannan salo ne na yan damfara. Ko kuma wanda ake musu magana a internet a ce wai ita baturiya ne daga ƙasar waje tana son ka, za ta turo ma kwamfuta, za ta turo ma har ticket din jirgi sukan haɗawa da kuɗin kayan an turo shi, za ta ce ta sako da $100 ko $1,000 ko wani abu makamancin haka. Duk wannan babu shi, ƙarya ne.
Ko wani mu a gidan nan da aka taba haka.
To irin wannan ko to wannan duk ƙarya ne.
muka ta bibiyar abun amma in ce daina kanka, eh.
So da wannan duk salo ne na yan damfara. So ya kamata mutane su san wannan kuma su kaurace kansu.
To Man Nura, me zaka tasa akai musamman batun da ka faro na jan kiran malamai da ma'aikatan waɗanda za a yi wannan horo a kansu?
Na'am, to shine dai gaskiya abin da zan iya jaddadawa din, tunda ka ga ba isasshen lokaci gare mu ba. Kuma dama an zo a janyo hankali ne na su waɗannan ma'aikata din da kuma matasa da su fito ranar da za a yi wa ma'aikata. Yanzu muka ce ma'aikata, muna nufin malaman makaranta na primary schools, don su ne yanzu ake yi wa. Kuma dukkanin wani ma'aikacin gwamnati ya kwantar da hankalinsa, shi ma lokacin shi yana nan zuwa, domin kuwa za a yi wa ma'aikata su ma waɗanda suke koyarwa a makarantun secondary da na tertiary institutions, sannan da ma'aikata na local government da sauran ma'aikatu daban-daban insha Allahu. Duka waɗannan civil servant wanda suke ƙarƙashin gwamnati.
Yanzu ana kan mataki ne na malamai ko?
Ana kan mataki ne na malamai, kuma malaman ma na Na firamare.
Kuma kamar da na ji a sanarwar shi wannan a harshen Nasara, kamar yana cewa duk mai son ƙarin bayani akwai hanyoyi biyu.
Ga akwai Lambobin waya ga su nan.
Za mu maimaita lambar.
Na'am.
Kafin nan kuma na ji ce za su zuwa wajen headmasters ko?
Na'am, headmasters na makarantun insha Allah, za su yi musu bayani confirm.
Na domin ƙarin bayanin gurin da za a yi da lokaci.
Wannan haka yake. Wannan kuma ita kanta sanarwar akwai yiwuwar maybe bata kai ga kunnuwan su headmastoci ba kowa, to dukansu waɗanda tun da dama domin publicity ne, abin ya kasance ya isa inda ya kamata ya isa. Dan a samu wannan turn out din mai yawa. Saboda haka mutane su fito, wannan shine damar da suka samu. In ka samu dama, kada ka yi wasa da wannan damar. Domin kuwa za ka zo ka rasa wannan damar da kuɗin kama.
Gaskiya ne.
Kuɗi mai yawa za ka biya ka rasa irin damar da ka rasa a baya ba tare da ko sisin ka ba. To saboda haka mu dukkanmu nan, kamar yadda shi CEO ya ambata cewa waɗanda muka zo wannan gidan rediyon mutanen shi ne da muke a Kano.
Gaskiya ne. Na gane.
Saboda haka wannan tafiyan mu muna ganin cewa ci gaba ne mu al'umman mu. Saboda haka al'umman mu su fito su amfani wannan ci gaba, wannan opportunity din. Don kuwa idan ya riga ya wuce, ba lallai su same shi ba da kuɗin su ma. Don kuwa abu ne wanda ya zama dole mutum ya koya din. Zan ba mu wani misali, ba mu da lokacin da za mu tafi mu je mu riƙa jero, don na ji ka kawo ma Oga Said maganar links. Wannan ɓangare ne guda ɗaya cikin ɓangarorin da irin waɗannan scammers ɗin suke bi don su cutar da mutane.
Na gane.
To kuma hanyoyin suna da dama. Wanda su ne abin da za mu zayyana wa mutane a irin waɗannan wuraren training ɗin. Su kuma na matasa da za a yi, na ce na malaman makaranta iya gobe ne, domin jiya da yau aka so a yi kuma aka samu wannan failure ɗin da shi ya ambata.
Na gane.
To amma yanzu iya gobe za a yi, wuraren duk da basu yi ba za su fito, za su zo za su yi. Sannan kuma matasa za su yi ranar Juma'a da ranar Asabar da ranar Lahadi. Wannan ita ce damar mu da muke da ita a nan Kano.
To su matasan da za su yi Juma'a da Asabar da ranar Lahadi, a ina ne za su yi?
Su ma a waɗannan santocin, waɗannan firamare, kowace local government an raba ta gida uku. Kowace local government tana da santoci guda uku. Ya kamata a ce ma mun ambaci waɗannan santoci ɗin, amma gaskiya babu lokaci.
Lokacin mun su kwanaki.
To idan kuka bibi, idan su waɗannan a local government za a ba da waɗannan forms ɗin. Kowa idan ya je local government yanzu, daga gobe wannan form ɗin zai zama available a kowace local government secretariat. Saboda haka idan ka je secretariat ka nemi wannan
Ɗin.
To ina ganin kafin ku karkare, bari mu gaya mai sauraro ya ɗauko alƙalami da warka domin rubuta lambar waya, domin dukkan wani ma batu da yake buƙata na ƙarin bayani sai ya tuntuɓi wannan lambobi. Ina ganin su ne wanda ya faɗa a lambar wa
Eh, haka suke, lambobin kamfanin.
Lambobin kamfanin, sannan kuma sai namu da za mu faɗa.
Na'am, to akwai 09050073749, wato 09050073749. Sai kuma 07064411689, sai wato 07064411689. To na to akwai kuma nasu da suka faɗa kamar na shi Oga Sa'id, 07069072748, wato 07069072748. Sai kuma ta shi Nura na Gabas, wato 07036431435, wato 07036431435. Duk waɗannan lambobin sha Allah idan aka kira za a nemi ko za a samu ƙarin bayani. Sai lamba ta ƙarshe ta shi Abdullahi Nasarawa akan 08055873711, wato 08055873711. Wannan su ne lambobin da za a same su domin ƙarin bayani, wanda ta neman cinye lokacin, amma idan aka kira su a wannan lambobi za a samu dukkan ƙarin bayanin wata tambaya da ake da ita akan wannan tsari ma gaba ɗaya. Malam Sa'id, sai a sallama da mai sauraro.
Assalamu alaikum.
To Malam Nura na Gabas.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Abdullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai ɗan rakiya mai suna malamin.
Salisu Rabiu.
Salisu Rabiu.
To muna godiya. To a madadin hukumar gudanar Guarantee Radio, sai su waɗannan ban Allah da suka kasance da su a cikin shirin. Sai wato Yusuf ɗan Kaba da sada da ku, suna na Manulan Albashirar na shirya na kuma jagoranci wata da shirin nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi.